فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. A yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mutanen garin Kayarda wa ma jawaraha min alqura wal buldan, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, alkullu bi ismihi wa wasmihi wa ainihi. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, yau Laraba 13 ga watan Sha'ban al-Mu'azzam. Watan Sha'ban wata ne mai girma, mai alfarma, mai albarka, domin wata ne wanda sufaye suke ce masa shahrus salati ala rasulillah, watan da ake so a riƙa zubo salati ga manzon Allah, domin kuwa a watan ne aka saukar masa da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, yan uwa, Laraba 13 ga watan Sha'ban, shekarun hijira 1446, wanda ya yi daidai da 12 ga watan February, shekara ta 2025 miladiya. Ga mu Allah Tabaraka wa Ta'ala da falalarsa da rahamarsa da taufikinsa ya tara mu a cikin wannan gari mai suna Kayarda. Wannan ai kirari ne ga manzan Allah, Ka Yarda. Kuma kirarin ma ba za a yi masa ba sai ranar alkiyama, lokacin da Allah ke gaya masa wala sawfa yudika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai baka, ya baka, ya baka, ba zai daina baka ba sai ka ce ka yarda. To ka yarda ya Rasulallah, ka yarda. Wannan suna ya yi daidai da mutanen garin, domin ko suna ne daga cikin sunayen shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Ko da ma wanda suka sa garin suna ba su san abin da suka sa ba, to mu dai mu a fahimtar mu wannan sunansa ne, Ka Yarda, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya tara mu a wannan gari, garin Ka Yarda, anguwan Floti. Ko mun taru ba don siyasa ba, mun taru ba don cinikayya ba, mun taru ba don auratayya ba, mun taru ba don muƙabala ko raddi ba, mun haɗu a nan ba don mujadala ko munazala ba, mun taru ba don mu faɗi halin mahaluki mara kyawu ba. Mun bar gidajenmu, kun bar gidajenku, mun haɗu da ku, kun haɗu da mu, ba don habaici da wargi da wauta da sakarci ba. Mun taru ne saboda soyayya da godiya da annashuwa da walwala da karsashi da farin ciki da murna da jin daɗi, domin ambatan haihuwar hasken haske, watan watanni, shugaban shugabanni, ƙirjin kiraza, shugaban kowa, ni'imar kowa, rahamar kowa, mabugar da baiwa, annabi wanda yake shine mai gani kuma shine abin gani, ma'abocin shugabancin ba dan kai ba, annabi wanda yake Balarabe, Baƙuraishi, Bahashimin dangi, san kowa kin wanda ya rasa, ki madani, abdahi tihami, zamzami rabbani, wanda shine tauraron sunayen Allah, watan sifofin Allah, ranar zatin Allah wadda ba ta faɗuwa. Shehin Mushe Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, ya ce huwal Mustafa man lam yasif bi urahu hawa fi jahimin iz gawa bi hawahu sabilu salamin fi iktifa isra'ihi huwal babu lil maula wa laysa siwahu da al khalqa lil maula bi kulli nasihatin falabban lazi qazzala anhu shaqahu kamar wa atikun wa huwa khairul wara ba'da rusulihim Abu Hafsin al Faruq ba'du talahu wa Usman zunnuraini wallaysu sayyidi Abu Hasan sinwun nabi wa sinahu wa Dalhatu Sadu wa Zubairu sa'iduhum wa Amiru wal Awfiyu zainu malahu wa khairu quruni summa qarnun yalihim wa qarnun yalihim fuddilu bihi bahu. Wai shi Ibrahim, Allah ya kara mana yadda, ya ce wanda muka taru a nan dan shi huwal Mustafa, shi ne annabi abin zaɓi.
Hadis afal Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasufu min ajli qurbahu. Ya faɗa a hadisi yana cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'ila bani Kinana, wastafa min bani Kinana ta Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Yace ya ku jama'a, ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Ismail a cikin dukkan 'ya'yan Annabi Ibrahim alayhi salam, sai ya zaɓi Banu Kinana a cikin 'ya'yan Annabi Ismail alayhi salam, sai ya zaɓi Ƙuraishawa a cikin, sai ya zaɓi Ƙuraishawa a cikin Banu Kinana, sai ya zaɓi Banu Hashim a cikin Ƙuraishawa, ni kuma sai i zaɓe ni a cikin Banu Hashim. Don haka ni ne zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ka sani in aka zaɓa, abin da za a zaɓa a ware na ƙarshen shine Muhammadu Rasulu. Mala'ika Jibrilu da kansa yana cewa qallabtu masharikal ardi wa magaribaha falam ajid rajulan abdala min Muhammadin wa lam ara bani abin abdala min bani Hashim. Ni ɗin nan Jibrilu na karaɗe gabashin duniya da yammacinta, ba namijin da ban gani ba. Na ga Adamu alaihi salam, na ga Shisu alaihi salam, na ga Idrisu alaihi salam, na ga Nuhu alaihi salam, na ga Shu'aibu alaihi salam, na ga Salihu alaihi salam, na ga Hudu alaihi salam, na ga Ludu alaihi salam, na ga Ibrahimu alaihi salam, na ga Ishaku alaihi salam, na ga Yaqubu alaihi salam, na ga Yusufu alaihi salam, na ga Musa alaihi salam, na ga Isa alaihi salam, amma falam ara rajulan abdala min Muhammad. Lam ara rajulan abdala min Muhammad. Duk waɗannan mazajen waɗanda ba irinsu na gansu ɗaya bayan ɗaya, amma wallahi cikinsu kakaf su 123,000, wallahi ban ga kamar Muhammadun Rasulullah. Ka san kuwa wanda ya ga Annabi Ibrahim, ai na zaton kallo ya ƙare, baban annabawa. To Jibril ya ce har shi ma na gani. Ya ce ayan kuna neman labarin annaba ku zo wurina, dan ni Allah yake aike wurinsu, ni na san su, ni na san halayensu, na san irin ilmansu, na san makamansu. To na gansu, na gansu, na san su ɗaya bayan ɗaya, amma lam ara rajulan abdala min Muhammad. Ban ga wani namiji a cikin su kamar Annabi Muhammad. Shi ne shi ce huwal Mustafa, shi ne annabi abin zai. Man lam yasib bi urahu, wanda duk bai yadda ya riko da igiyarsa ba, hawa fi jahim, to ya sani fa tun a duniya ya fada cikin wutar jahim. Izgawa bi hawahu, domin ko ya karkata da bin san zuciyar shi. Ya za a ce annabi ya zo baka bi shi ba? Baka ji abin da Annabi Isa ke ga al'ummarsa ba? Kiristoci, Nasara, Annabi Isa yana gaya al'ummarsa, ya bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'diya ismuhu Ahmad. Me yasa yake gaya musu wannan? Wai su bi shi. Shine ma'ana fa, su bi shi. Duk bayan Allah da suka yi siyaha, an san siyaha ko? Tafiye-tafiye irin na waliyai cikin dazuzzuka da duwatsu da koguna da gabar teku a shekaru da yawa da suka wuce, tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai tun zamanin annaba ma akwai wali da ya ce na ga dutse a cikin duwatsu da rubutun Annabi Musa alaihi salam.
Da rubutun Annabi Musa ya yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ishara cewa idan ya bayyana a bishi. Saboda haka yan uwa, lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma ƙwarai. Shine shi ya ce sabilu salamin fi iktifa isra'i, hanyar zaman lafiya hanya ɗaya ce kacal. Hanyar zaman lafiya hanya ɗaya ce kacal. Iktifa isra'i tana cikin bibiyar bin hanyar manzan Allah. In kana neman hanyar zaman lafiya, to ka je ka tambaya ina inda annabi ya bi, ka bi. Nan ne hanyar zaman lafiya. Inda bai bi ba, kar ka bi ta, jahannama ce a wurin. Inda ko ya bi, in ka bi, aljanna za ka tadda a wurin. Saboda ka sabilu salamin fi iktifa isra'i, hanyar zaman lafiya tana cikin yin koyi da tafarkinsa. Huwal babu lil maula, annabi shi kadai ne ƙofar Allah. Alaysa siwahu, babu wata ƙofa in ba shi ba. Duk wanda ya tawo Allah ta wata ƙofa ba ta annabi ba, zai koma wallahi. Fa anta babullahi ayyu mri'in atahu aw wafahu min ghayrika la yadkhul. Muhammad al-Bakri, Allah ya kara mana yadda, yake cewa ma arsala ar-rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakuti llahi aw mulkihi min kulli ma yaktasu aw yashmalu illa wadaha al-mustafa abduhu nabiyuhu muqtaruhu al-mursalu wasilatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man ya'qilu. Dan haka falus bihi fi kulli ma tartaji fa innahu al-ma'malu wal maw'ilu. Yace Allah bai taba aiko da wata rahama ba, Allah bai taba zubo da wata rahama daga sama ta yau ƙasa ba, ko kuma Allah ya kwatar da wata rahama daga ƙasa ta yi sama a cikin duniyar mala'iku ko kuma a cikin duniyar mu na mutane, sai face manzan Allah ya zama shine wasiɗan wannan rahama. Duk abin da ka gani a wurin mala'iku na rahamar Allah, to ta wasiɗa annabi ta same su. Duk abin da ka gani a wurin mu kuma mutane da aljanu, in dai abin nan rahama ne, to ta wasiɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan al'amari ya same mu. Shi yasa yake cewa ya ayyuhan nasu innama ana rahmatun muhdatu. Shine shi ya ce wal babu lil maula wa laysa siwahu da al khalqa lil maula bi kulli nasihati. Annabi alayhi salatu wassalam ya kira mutane, ya kira halittu baki ɗaya ya zuwa ga bautar Allah da dukkan tsarkakewar nasiha. Manzo Allah bai kira mutane da kaushin hali ba, bai kira halitta da zage-zage ba, bai kira halitta da kafirta su ba, bai kira su da mushirkantar da su ba, bai kira su da fasikantar da su ba, a ya kira su ne da tattausan hali. Safwan yake cewa duk duniya ba wanda nake ki kamar annabi, amma saboda kyautarsa da kyakkyawar ɗabi'arsa sai da aka waye gari duk duniya ba wanda nake so kamar shi. So da kai Allah ya baka ilimi, kar ka ɗauka wai wa'azi shine kawai hanyar kiran mutane zuwa ga a. Idan aka kama kujerun umra guda uku, ka ɗauki biyu ka ba makwabci, ka ɗauki ɗaya ka ba makwabcinka ɗaya. Ka duba cikin iyalanka ka ba da ɗaya, kai ma sai ka yi. Sannan aka sake baka, sai ka sake ɗaukar ɗaya, ka duba cikin almajiranka ka ba shi ɗaya, ka duba cikin aminanka ka ba shi ɗaya, ka duba cikin danginka ka ba shi ɗaya. To da haka duk abin da za ka faɗa za su ci. Amma an baka kujeru 50 suna kusa da kai ba su ji labari ba, kuma ka zo kana can ƙalan na ƙalan rasulullah, sai su toshe kunnen su. Ai ba za su ji ba, suna jin yunwa. An kawo maka shinkafa buhu buhu, ka shigar da na shigarwa, ka sai da na sayarwa, kuma sun sani. Wani wa'azi za ka yi? To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zama ɗaya ya taɓa raba kuɗi miliyan 350. Miliyan fa, Miliyan 350 kuma ba ɗora sanwa a gidan shi. Dan Allah, dan me ba za ki shi? Wanda zai yi ma wannan a lahira ba zai taimake ka ba.
Wane mutum?
To wanda kuwa za a iya bashi har da haƙƙin ka ya hana ka, me zai iya mako a can? Da yawa muna gaya malamai su yi haƙuri, don haka muke bin sufaye. Malamai su yi haƙuri, kai ta karatu, in aka zo wata gaba muka ji an yi kabbara, za mu taya mutane ma kabbara. Allah za mu taya su. In karatu ya daɗi ya daɗi, aka yi ihu aka yi kabbara, mu ma sai mu kabbara, amma ba za mu yi ka ba. Za mu bi wanda yake tausayin mu ne. Ba wa'azi ba ne kawai tausayi. Kafin ka yi wa mutane wa'azi, ka so musu abin da kake so wa kanka na alkhairi, ka ƙi musu abin da kake ƙi wa kanka na sharri. To in kai musu wa'azi za su ji. Amma idan kana so wa kanka alkhairi ba ka so musu, kana ƙi wa kanka sharri, kana yi musu fatan sharri, yadda za su? Kana so ka shiga aljanna amma kana so duk su shiga wuta. Da Allah, ta ina za su ji wa'azi? Kafin ka fara mun wa'azi ka kafirta ni, ka mushirkantar da ni, ka jefa ni jahannam. To wani wa'azi za ka yi muku ba? A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba irin alherin da bai yi ba tun kafin ya fara kiran mutane. Sai dai ya zama mutum mai amana, mutum mai kyauta, mai haƙuri, mai yafiya, mai kunya, mai taushin hali, mai ƙanƙan da kai, mai ladabi, mai girmama manya. Don haka dukkan manyan Makka suke girmama shi. Matsalar kawai hasada, amma wallahi ba dan bai cancanta ba. Abu Jahal ba aka tambaya, kun san ko duk duniya annabi yana da maki kama Abu Jahal? Yana da shi? Duk wanda kaga yana kin annabi, Abu Jahal yake kwaikwayo. Duk wanda kaga yana son sa, Abubakar yake kwaikwayo. To Abu Jahal wani ya tambaye ya ce masa, ya Abal Hakam, akhbirni an Muhammad, asadiqun am kazibun? Da Allah, Abal Hakam, dan sunansa kenan, Abu Jahal Abal Hakam sunan shi, baban hikima. Sai annabi ce, wace hikima? Baban jahilci ne. Wanda za a kira shi zuwa ga Allah ya kasa gane a shekaru irin nashi, ai shi ne baban jahilci. To sai ya ce masa, Abal Hakam, da Allah ko kuka san shi tun tasowarsa a garin nan, don Allah ba ni labari, wai shin Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba? Sallallahu alaihi wasallam. Ka san kuwa a tambayi labarin ka a wurin makiyinka, me sunanka? Eh, Damage. Sunanka kenan Damage. Har abin da baka yi sai ya faɗa, balle kuma abin da ya fito. To sai aka tambayi babban makiyin annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce da Allah ba mu labari, wai Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Da kake zato zai faru? Shi yasa ake so komun iyayyarka da mutum, in wata gaba ta zo ta gaskiya, faɗe ta kawai. In dai kafiri ma zai faɗi gaskiya, in gaba ka gaskiya ta zo zai faɗa, to kai ma faɗa. Da aka tambaye shi sai ya shiru tuko, sai ya ce, to kaga, leƙa mana nan haka ka gani ba kowa. Ne da ya duba ya duba ya ga ba kowa, ce to dawo leƙa mana nan shi ma ba motsin kowa wurin. Ya motsi ya leƙa ba kowa. Ya ce to leƙa mana can gaba haka. Ya je duba ya leƙa ya dawo, ya ce ba kowa. Ce leƙa bayan mu. Ya ce ba kowa. Ya ce ka tabbata ba kowa? Ya ce eh. Ya ce wai haka kai can ka irin wannan tambayi in kai a gaban wani fa? Ya ce to menene illa a yi? Ya ce ai amsar da za a bayar ba mai daɗi ba ce, ba wanda kowa zai za a so kowa ya ji ba ne. Ce wai haka kai can ka. Sai da ya rantsuwa ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ka ji na rantse maka da Allah, Muhammadu ne gaskiya ne. Ya ce ma ka zaba Muhammadun qattu.
Kai, bari in gaya maka a taƙaice ma, Muhammadu bai taɓa yin ƙarya ba. Wanda yake bai taɓa yin ƙarya ba. Sai mai tambaye ce, a to ya ke rigima da shi haka ake ta jayayya ne? Sai ce, ai shi yasa na ce ma kai wawa ne. Ai daga tambayar na gane kai wawa. Kai da can tun da ka muna rigima ne da shi akan gaskiya. Ai bari baka labari. Iza zahaba banu kusayyin biliwa wa bisiqaya wa bil hijaba wa bil buwa famaza li Quraish. Yace Muhammadun nan da kake gani fa, duk wani girma a cikin Larabawan nan na Makka ya kare a gidansu. Mabudin ɗakin Allah yana gidansu, su suke riƙe da shi. Tutar yaƙi tana gidansu. Tutar yaƙi wanda yake riƙe da ita a gidansu yake. Shayar da ruwan Zamzam ga alhazai a gidansu yake. Wanda rijiyar Zamzam take hannun shi ke kula da ita a gidansu yake. To yanzu kuma ba ƙare ba, ga annabta ta zo ta sauka a gidansu. Kai in ba wawa ba, idan muka sallama musu mu me namu? Yace kai ta sanin rigima ai. Bayan rigima ba ce ta Allah da annabi, rigima ce ta hasada kawai. So daga ka riƙe bakin ka, karka yadda wani ji wannan, mu ci gaba da rigima. Allah ya rasa wanda zai aiko sai shi shi kadai. Ina ma da annabta a raba ta bi mana, mu a ba mu rabi, su ma a ba su rabi. To kaga a nan yan uwa, tun da maulidi muka zo, in dai har shugaban da muka taru a nan dan shi gaskiyarsa ta janyo har Abu Jahali ya kasa ɓoye ta, ya ce shi ne gaskiya ne, ya kamata mu ma mu zama masu gaskiya. Don Allah mu zama mutane masu gaskiya. Bayan mu shirya maulidi mu tara jama'a mu ce muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma muna ƙarya ba, ko kuma muna rowa. Manzo Allah mai kyauta ne. Ya taɓa yin kyauta kamar yadda na gaya muku, ya raba kuɗi ɗai ya kai miliyan 350. Ya gama raban sai ga wani ya garzayo yana zuwa ya faɗi shi, ya Rasulallah, wallahi ban samu ba. Manzo Allah ya duba ya duba ya ga duk an rabar komai ya ƙare, shi ko kwandala bai ɗauka ba. Sai ya ce ayya, gashi kuma an rabar, amma ka je ka ci bashi, duk abin da kake so ka siya, idan Allah ya hore mun zan biya maka. Da Allah waye mai kyauta irin wannan? Ka yi kyauta yanzu ko 50,000 ka raba, wani ya zo ce ma bai samu ba. Ka raba 50,000, ni yanzu misali ni in raba 50,000 kawai ina kare rabo, sai kawai mai salati ya zo ce wai bai samu, sai in ce masa to rai na kake so in baka ko me kake so? To amma ka ji shugabanmu sallallahu alaihi wasallam ya rabar duka, shi kuma wanda ya zo ce bai samu ba, aka ce je ka ci bashi ka biya bukatunka, in Allah ya hore min zan biya. Sai na Umar yana gefe ransa ya ɓaci, ya ce ya Rasulallah, kada ka ɗora wa kanka abin da Allah bai ɗora maka. Ka bayar, ka bayar, ka bayar, ya ƙare, a gaya masa ya ƙare ya tafi. Kai malam, tashi ban muri nan. Sai na Umar ya taka mai tsawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba, har yayi fushi. Mu da ba mu ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, sai muka tambayi sahabbai, an ce Annabi baya fushi? Suka ce eh. Muka ce to yaya in yi fushi kuke ganewa? Suka ce ja yake yi, baya turbina fuska, baya shan kunu mai zafi. Kun san shan kunu mai zafi ko? Ko mutum kyakkyawa ne, idan ya gunsu kunu mai zafi fuskarsa za ta gaya maka, za ga fuskar ta riƙe da ta canza. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin fushi, baya turbine fuska. Suka ce in yi fushi, in abin da yake sa magana ya yi fushi, sai muga yayi ja.
Fuskarsa ta yi ja, to ransa ya ɓaci. In muka ga fuskarsa ta yi fari, ya ji daɗi ke. Da sai na Umar ya faɗi wannan, sai ya ja. Wani balaraban ƙauye yana gefe ce, ya Rasulullahi anfik, ya Rasulullahi anfik, ya Rasulullahi anfik, wala taksha min zil arshi iklala. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, kar ka ji tsoron talauci matuƙar taskar ubangijin al'arshi ba ta karewa. Sai aka ga manzo Allah ya fari take, yana murmushi, yana jin daɗi. Sahabbai suka ce in annabi ya murmushi ya kalle ka, yadda ka sa an kunna fitila an haska ka, haka za ka ga fuskar ka kai ma ta yi. Akwai ran da sai na wani ce mun yi sallar asubahi, ya ce da annabi ya juyo kalle mu, ya ce ba fitila, fitila ta mutu, amma da ya juyo sai muka ga masallacin ta yau haske kawai, ya cika masallaci kawai, fuskarsa ta haska masallaci. Sai na Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala ya ce lokacin da ya yi wafati muna masa wanka, muna masa wanka, ya ce duk wanda ya wuce ta bayanmu a goshinsa muke ganin mutum. Ya ce hasken goshin annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya tsaya a bayanmu muna kallon shi a goshin annabi. Da Allah, wannan wani irin haske ne? Shi ne wani sahabi ke cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abyada malihal wajhi wa iza surra ka anna wajhuhu mir'atun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fari kyakkyawa, an cuɗanya farin da ja, mai kyan fuska. Ko kana cikin bakin ciki ka kalli fuskar annabi sai bakin cikin ya yayi, so da kyan da Allah ya bashi. Ya ce idan annabi ya murmushi za ka ɗauka fuskarsa madubi ce, dan za ka dinga ganin fuskarka a cikin fuskar shi saboda haske da kyau. Da Allah, ka taba ganin wani mutum fari kyakkyawa wanda saboda kyau da haske za ka ga fuskar ka a fuskar shi? Sai da Aisha ta ce kuntu udkhilul khayl fil ibrati fi halin zulmati li bayad rasulillah. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, na sha zira zare a cikin ramin allura da hasken fuskan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah yan uwa, fitilar da za a haska a zira zare a cikin ramin allura ƙaramin haske ne da ita? To ta ce ni na sha zira zare a cikin ramin allura da hasken fuskan manzon Allah. To da haka yan uwa, kar mu ja jawabi ya tsawo. Abin da ya kamata mu sani shi Allah ta'ala ya yi wa annabawa baiwa, ya yi wa annabawa baiwa, amma abin da Allah ya ba mu ya fi abin da Allah ya ba su. Ana ganewa? Ba wai mun fi su ba ne ba, annabawa sun fi mu, amma kyautar da Allah ya mana ta fi kyautar da Allah ya musu. Ana ganewa? Me Allah ya ba su? Ina tambayar ku, ko kuma mu koma wurin Annabi Musa da Annabi Harun alayhi salam. Wa laqad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karb al-azim wa nasarnahum fakanu humul galibin wa atainahum al-kitaba al-mustabin wa hadainahum as-sirata al-mustaqim wa tarakna alayhima fil akhirin salamun ala Musa wa Harun inna kadhalika najid al-muhsinin wa innahuma min ibadina al-mu'minin. To yan uwa, a lura da kyau. Allah ya ce hakika mun yi babbar baiwa a bisa Annabi Musa da Annabi Harun. Babbar baiwa me muka ba su? Ba annabta ba ne da manzanci? To wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim, mun kuɓutar da su da jama'ar su bani Isra'il daga bakin ciki wanda yake mai girma. Wa nasarnahum, muka taimake su.
Akan Fir'auna da su da jama'arsu. Fakanu humul galibin, suka zama su ne marin jaya akan Fir'auna. Wa atainahum alkitabal mustabin, muka ba su littafi mai bayani akan halal da haram, shine at-taura. Wa hadainahum as-siratal mustaqim, muka shiryar da su zuwa tafarki miƙaƙƙe madaidaici. To, wa tarakna alayhi ma fil akhirin, salamun ala Musa wa Harun, inna kadhalika najzil muhsinin, innahuma min ibadina almu'minin. Amma kai mamaki, waɗannan baye-baye har guda nawa? Guda takwas. Ko bai kai takwas ba? An ƙirga? Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim wa nasarnahum fakanu humul galibin. Wa atainahum al-kitaba al-mustabin wa hadainahum as-sirata al-mustaqim wa tarakna alayhima fil akhirin, salamun ala Musa wa Harun, inna kazalika najzil muhsinin, innahuma min ibadina mu'minin. Nawa kenan? Ba baiwa bace Allah ya musu? Me yasa ne Musa yake so ya bar baiwar ya dawo cikin mu? Me yasa? Ya Rabbi ij'alni min ummati Ahmada, ya Rabbi ij'alni min ummati Muhammad. Ya Ubangiji, a karɓi annabta, a karɓi manzancin, a karɓi duk wani makami nawa, a shigo da ni cikin al'ummar Annabi Muhammad. Allah ya ce masa, ya Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. To mu kuma sai Allah ya ce mana, a Allah tabaraka ta'ala ce hakika mun yi babbar baiwa ga muminai. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Mece ce baiwar? Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ashe samun annabi ba ƙaramin baiwa bace. Shi yasa malam ya ce ayi magana akan sansa. Sansa shine imani, yan uwa. Wallahi ko da ka haddace Alqur'ani, ka haddace dukkan littattafan da Allah ya saukar, ka haddace Attaura, ka haddace Injila, ka haddace Zabura, in zuciyarka ba san Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunanka fasiki, munafiki.
Ba matsala.
Duk tilawarka.
Eh.
San annabi shine imani. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Sayyidina Umaru, Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma fadalakum Abubakar bi kasrati salatin wala siyamin, walakinahu walakin bi shay'in wa qara fi sadrihi. Sayyidina Abubakar Siddiqu bai fi ku da yawan sallah ba ko yawan azumi ko wani aiki, a ya fi ku ne da wani abu da ya tokare zuciyarsa, ita ce san annabi. Kuma da ita Sayyidina Umaru ya fifita bayansa. Sayyidina Umaru ya ce, ya Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Annabi ya ce masa, la ya Umar, la ya Umar, wallazi nafsi biyadihi lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta min nafsihi allati bayna jambayhi. Sayyidina Umar ya ce, wallazi nazzala alayka alkitaba bil haqqi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi allati bayna jambayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, al'ana ya Umar, yanzu ne ka zama mumi. To za mu cika Shehin Shehu Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, a nan wurin da ya karanta wannan hadisi ya ce, jama'a, ku kalli girman Sayyidina Umar, ku kalli ƙasaitarsa, ku kalli irin darajarsa, amma ya kasa hawa makamin imani sai da ya ba annabi ranshi.
Ya ba shi komai, ya ba da yaya, ya ba da iyaye, ya ba da komai, ya ba da dukiya, ran shi ne kawai bai bayar ba. Aka ce har yanzu baka zama mumini ba. Sai da ya ce ya Rasulallah, na baka har ran nawa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ne ka zama mumini Umaru. Shine shi yake cewa nabiyyun azimul khulqi miftahu gaibi man lahul amru lahul amru aw lil khalqi kullal mafati kullul mafati takalla anil iman man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli gadin wara'ihi kaza mu'sirun shay'an siwahu law annahu bushashatu nafsil mar'i bayna jawanihi wa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun wa amnun wa imanu wa bawul masalih. Saboda haka yan uwa, kar mu cika ku da jawabai, za mu gaida wanda suke zaune a wannan wuri sai mu addu'a kuma mu tafi, saboda ambatansu shi ma yana daga cikin maulidi. Shugabannin nan da ke zaune a wannan mazauni, akwai babban muƙaddami, babban jagora, a al'alimul allama, a al-muqaddamul baraka, al'arif billah, al-sheikh Ibrahim Bai dan Maulana al-Sheikh Muhammad Mahmudu Kubau Zaria, hafizahullah wa ra'ahu wa dawwala umrahu li nabil ibadi wal bilad. Akwai Shehu Malam Musa Tukur, hafizahullah wa ra'ahu. Akwai sarkin garin Kayarda, shine Alhaji Abdulhamid Ubangida, hafizahullah wa ra'ahu. Akwai Alhaji Sule Gwamna, hafizahullah wa ra'ahu. Akwai Malam Adamu mai nasiha, hafizahullah wa ra'ahu. Allah ya sa mu ji nasiha. Akwai Barista Zaharaddin Ibrahim, hafizahullah wa ra'ahu, wanda ya mana maganganu masu tsada a cikin 'yan mintuna 2 saboda ƙwarewa. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Malam Mustapha mai diwani Saminaka, wanda saboda daɗin diwani har ina ji ma kamar kai in tafi in tsaya. Daɗin diwaninsa ya ja ni har ina ji ma kamar in tsaya, ta zuba min diwani ina ji. Sannan akwai a Sheikh Malam Shehu Sani, wakilin sarkin Saminaka, hafizahullah wa ra'ahu. Akwai Alhaji Ɗayyabu unguwar Jumari, hafizahullah wa ra'ahu. Akwai Malam Aminu Salisu, hafizahullah wa ra'ahu. Akwai Khalifa Malam Malami Yahuza, hafizahullah wa ra'ahu. Akwai shi ɗan uwa mai gayyata ɗin, wanda ya gayyato mu wannan mazauni, wanda mazauni ne guda ɗaya, amma wanda ya halarta zunubi miliyan 2 za a yafe mishi. Wannan mazaunin ba, idan mutum ya halarci irin wannan mazaunin, zunubai ɗaya ɗaya miliyan 2 ake yafewa, saboda yana daga cikin majalisul khairi. Al majalisul khairu yukaffiru alal mu'min alfai alfi majalisin min majalisus su. Zama mazauni ɗaya na alkhairi yana janyo a kankare maka zama mazaunan banza miliyan 2. In mutum ya taɓa zuwa wuraren banza, wuraren banza, wurin saɓan Allah har miliyan 2, sai ya zo irin wannan mazaunin sau ɗaya, to duk wancan miliyan 2 an yafe su.
Alhamdulillah.
Ka san dalili? Saboda mazauni ne na farin cikin ainihin rahmatin rabbani, mazauni ne da ake ambatan Allah da manzansa. Ambatan Allah kuwa falalarsa tana da girma ƙwarai. Ambatan Allah, ka zo halarar da ake ambatan Allah ya buga kulle ɗaki kai na fula raka'a 1000. Ka zo mazaunin da ake ambatan Allah ya fi ka je asibiti ka gaida mara lafiya 1000. Ka halarci mazaunin da ake ambatan Allah ya fi ka je jana'izan musulmi 1000. Hadisi ne aiko.
Shi in ba ku yan maulidi ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Huduru majlisi zikri afdalu min ibadati alfi raka'atin wa shuhudi alfi janazatin wa iyadati alfi maridin.
Ƙara faila. Limamai suna ganin ai
Halartar mazaunin zikiri ƙwaya ɗaya ya fi ka je ka shiga ɗaki ka kulle kai na fara raka'a 1000. Yanzu wannan mazaunin kawai da muka zo ba kawai ba ne, Ba kawai ba. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu manta Abu Jahl nan da muka fara magana a kansa, bai wasa Suwaibatul Aslamiyya, kuyangarsa ce, ita ta zo ta yi masa bishara da haihuwar manzo Allah, dan ita ta fara renon Annabi kamun sai da Halimatu Sadiya. Ta zo ta same shi, ta ce masa matar dan Abu Lahab, ba Abu Jahl ba, Abu Lahab. Ta ce masa matar dan uwanka ta haihu. Ya ce mata me aka samu? Ta ce namiji aka samu. Ya ce ki je na ‘yanta ki, daga yau ke ba baiwa ba ce. Tun daga ranar ba mai ƙara nuna Annabi soyayya. Wannan abin da ya so ɗayan nan ranar Litinin sai ya zan janyo. Ka je ka duba Sahih Bukhari, za ka ga duk ranar Litinin ana sauƙaƙa masa azaba. Shine har mawaƙi ke cewa wai idza kana haza kafiran ja'a zammuhu bi tabbati yadahu bil jahimi mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama zannu bil abd allazi tula umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Saboda haka yan uwa, muna godiya ga Allah ga shi wannan dan uwa da ya gayyace mu wannan mazauni mai albarka, shi Malam Rabiu, wato Malam Rabiu Kawu, mai dubun salati, mai buhun salati ko dubun salati. Salati yake da yawa.
Salati ya fi.
Allah ya sa mu ma mu riƙa yi da yawa. Shi Ibrahim ya ce salatan wa madahan minhu qad sittu jailan, da salati da yaban manzo Allah suka sa na zama wata. Saboda haka yan uwa, za mu yi addu'o'i kamar yadda liman ya nema, ba ma garin Kayar da ba kawai. Ƙasanmu ta Najeriya tana buƙatar waɗannan addu'o'i da liman ya nema. Za mu yi khasatan ga garin Kayar da ammatan ga ƙasanmu baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya arzuta mu da arziki na ilimi kamar yadda ya ce. Allah ta'ala ya arzuta mu da arziki na sanin Allah, ma'arifa. Muna roƙon Allah ta'ala ya arzuta mu da arziki na soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da arziki irin na dukiya, gona, dabbobi, an gane ko, da kuma a kuɗi. Kuɗi ko? A ga mutane sun fi so a ce kuɗi. Allah ya ba mu masu albarka, kuma Allah ya ba mu a hannu ba a zuciya ba. Allah ka sanya imani da soyayya a zuciyarmu, ka ba mu kuɗi da wadata a hannu da aljihu. Idan kuɗi ya shiga zuciyarka, ko sadaka ba za ka iya yi. Ƙwarai kuwa, za ka tara su a wasu kuɗaɗen masu fara lalacewa, amma ba ka son ganin almajiri. Ba imani ke. Ka tara kuɗi ka binne har ya fara lalacewa, amma ba ka so ka ga almajiri. Nawa za ka ba shi kwata-kwata a cikin kuɗin? Saboda haka Allah ya ba mu arziki, ya ba mu kuɗi mai yawa mai amfani, kuma Allah ya sa mu zama inuwa ga wanda ba su da shi, in sun shigo wurin mu su ji sanyi. Allah ya ba mu arzikin zaman lafiya. Allah ya ba mu arzikin nagartar matasa. Allah ya ba mu arzikin nagartar 'yan mata. Ya zama muna da matasa da yawa managarta, ya ba mu 'yan mata da yawa managarta. Kuma muna roƙon Allah ya ba matasanmu ilimi mai yawa mai amfani. Allah ya ba 'yan matanmu ilimi mai yawa mai amfani. Matanmu, matasansu da kuma zaurawansu, Allah ya ba su mazajen aure. Su ma samarin Allah ya ba su abin da za su yi auren. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dai abubuwan da liman ya roƙa, Allah ya ba mu su. Samari, ku je ku tashi, ku yi himma, ku yi ƙoƙari, ku zage dantse da neman ilimi. Ku nemi ilimin addini, ku nemi ilimin zamani, ku dage da sana'a, ku dage da ibada. Wannan abubuwan nan guda uku, idan Allah ta'ala ya taimake ka da su, za ka rayu lafiya a wannan zamanin, ba za ka taɓa haɗuwa da wulakanci ba, kuma za ka mutu lafiya insha Allah. Ka yi karatu, ka yi sana'a, ka yi ibada. Idan ka ƙi yin ukun nan, ‘ya'yanka ma sai sun riƙa jin haushinka.
Babansu ba kuɗi, ba ilimi, ba Allah. Wani ya ce abin ya yi yawa, zulumatun ba'daha fawqa ba'd, ba kuɗi, ba ilimi, ba Allah. Saboda ka samari, kar a zauna a cewa mu 'yan ƙungiyar zakirai ne, ko mu 'yan ƙungiyar sha'irai ne, ko mu 'yan zawiya kaza ne. Duk zakiru yana karatu, duk sha'iri yana karatu. Shehunanmu dukkan su zakirai ne, sun fi mu ma yin zikirin, su da ba sa dainawa. Wai ma akwai zakiru kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai da Aisha ta ce bai shigo a gida ba da zikiri ba, bai taɓa fita da ba da zikiri. Mu zikirin mu ma na lazimi da wazifa da zikirin juma'a duk an ba an dame mu. Da zamanin Annabi aka zo, ya za'i da shi? Shi komai na shi ma zikiri, har da zikirin a ban ɗaki. Akwai na fitowa, akwai zikirin sa sabon kaya, akwai zikirin kyautar riga, akwai zikirin cin abinci, akwai zikirin yunwa, akwai zikirin ƙoshi, akwai zikirin shan ruwa, akwai zikirin bacci, akwai zikirin tashi, akwai zikirin aure, akwai zikirin aiki, akwai zikirin farin ciki, akwai na bakin ciki, akwai zikirin da yake in ya haɗu da masoya, akwai zikirin da yake in ya haɗu da makiya. Rayuwar shi duka zikiri. Saboda haka mu yawaita zikiri, mu sana'a, mu ibada, mu girmama iyayenmu, mu so junanmu, mu daina rarraba zawiyoyi. Duka zawiya zawiya ɗaya ce. Mu daina ware wasu shehunnai mu girmama su, mu riƙa raina wasu. Shehi ɗaya ne, Shehu Tijjani, khalifansa ko Shehu Ibrahim. Duk shehunan mukaddamansa ne, khalifofinsa ne. So daga kar mu yadda mu dinga kin junanmu. Dukkan mu gidanmu ɗaya, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Kuma samari matasa, ina ba mu shawara, duk fitinar da zamu gani wadda take tasowa ko ta taso ko za ta taso, mu daina shiga social media muna yin magana. Ba ruwanmu, ba ruwanmu. Mu yanzu ka taso, me manufanmu? Haɗuwa da manzan Allah. Ba ruwanmu da fitinar wani ko rigimar wani, ba abin da ya dame mu da ita. Kuma ba wanda zai kira mu ya samu a ciki, babu. Dama ai dalilin da yasa da ce ku yi sana'a ke. Shin ina sana'a, ina da abin da zan ci, har ma da abin da zan iya bayarwa, yaya wani zai iya kira na ya sani a rigimar shi? Amma idan ina zaune ina hamma fa, ba sana'a ga yunwa, fitina kowace iri za a yi kira na a sana'a ce. To kaga idan kuna yin sana'a, ba ruwanku da fitina kowa. Sai kaga kuna lazumin ku lafiya lau, wazifan ku lafiya lau, zikirin juma'a lafiya lau. Sai kaga da ka kwanta bacci manzon Allah ya zo. Amma da fitina ta ina za ga Annabi da fitina? Mu ƴan izala ma an hana mu zagin su, ƴan shi'a an hana mu zagin su. Shehunan mu sun ce zikirin da muka ba ku shi za ku yi ta yi, ba ruwanku da wani. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. To balle kuma yan uwan yan dariƙa, ya ina dariƙa zan dinga zagin yan uwa? Ba ma wai yan uwa na hashe wannan dariƙan ma in zage su saboda shehi na? Ai ba zai yiwu ba. Wai dan ba sai ka zagi wani shehi ba za ka ɗaga naka, ba sai ka rena martaba wani shehi ba za ka ɗaga martaba shehi. Ka girmama su duka. Saboda haka Allah ya taimake mu. A ƙarshe, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kada ka yadda ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kada ka yadda ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihu ka ɗebo ka bashi ba, kada ka sa mai hannu a aljihu. Duk mutumin da ya aikata alheri ba za ka yabe shi ba, in ya kuskure kar ka zage shi, in dai kai ba makiyin shi ba. Idan mutum ya aikata alheri to ka yabe shi, dan in ya yi kuskure in ka zage shi ba wanda zai zarge ka. Amma mutum ya aikata alheri baka ce komai ba sai da ya kuskure, a dama kana ƙin shi. Sannan duk mutumin da baka iya sama masa hanyar da zai bi taimaki rayuwarsa ba, in ya samo hanya kar ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya sa hannu ka ɗaga shi ba, kar ka sa kafa ka taka shi, ka tsallake shi ka wuce. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samad, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru ya witru ya aini muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala nidu.
أنت القياس لكل خائف وجل. يا رب يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. Muna gode wa 'yan uwa duka masoya da kuma samari matasa masu jagoranci, su Saidi Malam Basiru, su shi ɗan uwa mai dubun salati, da kuma Saidi Malam Muhammad da Saidi Malam Abdushakur da sauran makamantansu, musamman kuma shi babban shehin namu baki ɗaya, shine Sheikh Ibrahim Bayi. Allah ya kara musu lafiya, ja mana tsawon kwanansu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da Allah kafin shehi ya tashi, idan ya tashi akwai abubuwa da muka tanada saboda al'umma, kar jama'a su watse kuma su bar mu da shi, ba da za mu da shi. Don Allah a saurara, idan ya tafi za a zo kuma a raba cikin natsuwa. Yau ba mu da bakin da za mu yi godiya, ba bakin, shiru kawai za mu yi kawai, shiru. Eh, shiru kawai, ba abin da mu ce sai dai shiru kawai. Eh, shiru.
Ba wai an tashi ba ne fa, yanzu kuma za mu ji Sheikh Ibrahim Baye, wanda shi a Kaulaha ma ya rayu. Da Allah.